Sai me ya faru?
To, sai muka ji bam ya sauko a cikin yaranmu da matayenmu.
Gidanmu gaba ɗaya an share su.
Eh, ina zuwa. Yaran gidan naka guda nawa ne?
Yaran guda 12.
Yaran gidanku?
Yaran gidanmu gaba ɗaya da na yayi na ba, amma ni nawa kan kaina guda shida ne.
Maza ne duka ko mata?
Maza guda uku, mata guda uku. Eh, maza guda huɗu ne ko? Eh, maza huɗu.
Allah, Allah, Allah ya saka muku.
Mata biyu.
Allah ya saka muku.
Amin.
Ji sunanka.
Ba sai ka riƙe ba.
Sunanka, baba?
Musa Abubakar.
Baba, ya menene matsayinka a wannan gari?
Ni dattijo ne matsayina.
Haka.
Mun ba da ma mukamin sarauta, amma akwai shekaru.
Haka. To baba, wani ƙarin bayani za ka yi mana a matsayinku na iyaye a wannan gari faruwar wani al'amari?
Mu a yanzu wannan gari na wannan ƙauye namu nan da aka yi mu, da aka yi iyayenmu. Ina ji ina shekara ne 74 yanzu a rayuwata. A nan kawai aka yi.
Kuma iyayenka ma nan aka haife su?
Na aka yi su.
To menene tarihin wannan gari? Yana da alaƙa da 'yan ta'adda ne ko kuwa?
A'a. Ba wani ba kaza, ba wani ba sai 'yan ta'adda ba. Ba nan su kaza hannunsu. Ba mu harka da su. Ba mu komi da su. Ba halar mu ba ne. Saboda haka a rayuwa na a Tudun Biri babu shakka abubuwan da na san shi daidai gwargwado zan iya ma bayani a kai. Wannan abu da ya faru, mu dai an haɗu ana wannan a wurin maulidi ne fa abin ya faru. A wurin maulidi. To an faru wurin wannan abu ya faru, ni kuma kujera na kamar nan, bom ya faɗi kamar nan.
Kana wurin ma kenan, baba?
Ina wurin fa. Duk yara da sauran duk yara ne, ni na fara zuwa wannan wurin. Tashin wannan bom, ni ina da kujera kamar haka, ni kuma ina da nan, an da ke da kujera. Sai na ji abu ya sama. Ga tushen mangwaro nan, ga rami a wurin. Na, sai aka zo aka ce mana, "Baba, ba kai komai ba?" Na ce, "A ba rauni ni cikina." Na tashi da babban riga na, na tafi da kaga ma jini nan, wannan taguwa. Saboda haka abin da sani kenan. Muna nan, muka kama abu ya sauƙi, a duba matattu, a duba matattu. Wannan gidan akwai guda bakwai gidan shi wanda ya rasa, wanda na asibiti. Can gidan akwai guda bakwai wanda ya rasa. Wannan yaro ko wanda ya jago da shi, shi ya an shi kankan ne, iyakan ɗan jinjiri na jikin uwar. Ta kwance kawai jikin uwar, ya ɓalle shi. Bai taɓa komai ba. Ita ma sarakuwa na da goyon ta ƴa mace bara. Ita ma ta rasu ba ran, amma ga jinjirin a goye, aka ɓallo goyon. Ba ta rasu ba. Saboda haka shi yasa wannan ƙarki na ƙarke, na tashin na ƙarke, to shi da aka sai manya-manyan matasa. To a lokacin mun riga mun ba zan mu wannan mu tafi daji.
Yanzu baba, me kuke buƙata?
Buƙata?
Eh, ku sanar da gwamnati.
Mu abin da buƙata a gwamnati, an fa za ta dube mu idan rahama. To, ta san abin za ta yi a kai. Mu dai na ƙauye muna nan, ba za mu tashi ba. Ba za mu tashi ba. Mu tashi mu je gari, ina za mu je? Ina za mu je? Yan ta'addan nan sun shiya zuwa nan ƙauyen su kashe, sun kashe mana huɗu shekarun baya. Mun haƙura, mu tashi ba. Sun sake, sun ɗauki mutane, an biya fansa, ba mu tashi ba. Ba da halin iyalin su je aiki, mu nemi gyaran amfanin mu, sai sun zo wurin. Ba mu tashi ba. To saboda haka shi yasa idan gwamnati leƙa ba daji na nan ba, mu kuma ba mu harka da su. Ba mai son kaza wurin su ko ɗaya. A kuma shekarar da tumakin su sun hayo gonakin mu. Yaran suka ce to kun ga tumaki ba halarin ba ne. Ku kora ku tura su tumakin su, ku kora su hayi, su koma hayi.
Baba, mun gode. Ina ne? A ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da matsayinka a wannan gari. A saki kawai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Balarabe Garba, Sarkin Ifira.
Haka.
Sunana kenan.
Ranka ya daɗe, wani ƙarin bayani za ka yi mana game da wannan ibtila'i da ya same ku a daren jiya?
Abin da ya faru jiya da daddare, muna zaune misalin ƙarfe 10 na dare, muka sami kira cewa ga abin da ya faru a wannan ƙauye na Tabarau, Tudun Biri, cewa mutane sun taru suna maulidi.
Wani jirgi ya zo ya sako musu bom. Shi wannan bom, wannan jirgi da ya zo, muna ganin irin wannan mara matuƙi. Ya zo ya sako musu bom wanda cikin ikon Allah ya kashe rayukan jama'a babu adadi. Ta yanzu dai wannan muka tantance, mun sami jama'a wajen mutum 80 wanda suka rasa rayuwarsu, kuma wanda suke asibiti sama da mutum 30. So ba a gama tantancewa ba. Idan aka gama tantancewa, za mu sami cikakken alƙalaman abin da muka rasa da wanda suke asibiti.
Ranka ya daɗe, wannan gari akwai wani matsala ne kila da ya taɓa samu na wa'annan mutane 'yan ta'adda ko kuma masu garkuwa da mutane har ya kai ga an ma al'umman garin nan haka?
Babu wani matsala. Hasali ma su wa'annan mutane suna na ɗaya a cikin wannan yanki da suke ba da gudunmawa wajen abin da ya shafi tsaro. Suna da haziƙan matasa masu tsaro duk a nan yankin. Baya ga ƙauyukun da suke makwabtaka da su, babu kamar nan anguwan wajen jajircewa su tsare kansu, kuma sun ba yankin nan gaba ɗaya da airport tsaro. Wannan abu da ya faru dai ba mu san ta inda ya faru ba da haka ya zo.
Yanzu akwai inda ake zargin misali sun yi wannan aiki ta ɓangaren hukumomi?
Ya to, ɓangaren hukuma kenan za mu ce, tun da jirgi ne, jirgi kuma na hukuma ne. Talaka bai da jirgi ko kuma wasu 'yan ta'adda ba su da jirgi, jirgi na hukuma ne. Wannan kuskure dai an yi kuskure, kuma muna kira ga gwamnati ta tsaya ta duba a magance wannan matsala da ya faru domin gaba kai ƙara faruwa.
Yanzu kuna buƙatan a biya diyyan waɗanda aka rasa rayukansu?
Ya haƙun ana buƙata su
Ka faɗi da bakinka.
Su iyayen waɗannan mutane da sauran 'yan uwansu suna buƙatan gwamnati ta biya su diya.
Menene sunanka?
Abubakar Musa.
To, Malam Abubakar, menene matsayinka a wannan gari?
Jagora nake a matasa.
To, an bayyana kana da alaka da wanda ya shirya wannan maulidi, wato shugaban wannan makaranta. Menene sunan makaranta?
To gaskiya ban san sunanta ba, saboda tsakanin da Allah shine jagoranta. Shi kuma yana asibiti.
Shi ma abin ya same shi?
Yana asibiti, abu ya same shi, ke riƙe da abun magana a lokacin da abun ya faru.
Haka. Wani irin bayani za ka yi mana game da faruwan wannan al'amari?
To alhamdulillah, wanda zan iya fara cewa nan lokacin da abun ya faru, akwai takardar da nake so in mika abun komanda ɗina. Abun ya faru ina ɗaki. Na zo na same su, abun ya tashi, sai na zo na samu al'umma a nan gaba ɗaya. Wasu domin shi ƙanina a lokacin diddige gan shi gaba ɗaya babu inda bata jike da jini ba gaba da baya, kuma babbar riga yake sanye da ita. Dan ban taɓa tunanin za a kai shi burku yana da rayuwa ba. To amma da ke al'amarin da Allah ne daga ciki, rai ɗin a hannun shi yake. Kuma su ma wa'annan wanda suka a ci shahada, mana su Allah jadda masa shahadar su.
Amin.
Kuma Allah ya gafarta musu. Mu kuma alhamdulillah har yanzu Tudun Biri tana daga cikin jajircewa kamar yadda shugabanni na suka yi maka jawabi. Wanda yana dan tagarma wasu abokan gaba da hankali sakamakon tafiyan da muke yi, babu munafiki a Tudun Biri. Ko ɗana na aifa in yana wannan abu ne, imani da mahalicci na zan miƙa shago. Idan kuma ɗauki mataki ban ya dawo da ya kashe min al'umma unguwana, na yadda ni in ɗauki rayuwar shi. Akan haka nake unguwanmu babu magana ɓoye munafiki daga ciki, kuma akai har yanzu a haka muke. Amma ko alakan wani a ce da wa'annan mutanen, wallahi babu.
Yanzu yanayin garin nan da muka shigo, garin da banda warin jini da naman ɗan adam babu abin da ake gani, shin ya kuke ji yanzu?
To ya za mu yi, al'amari daga Allah aiko da shi, kuma mun bar mai komai a hannun shi dama yake, kuma yana rubuce ne tun kafin Allah halicce ya rubuta sai haka ya faru. Mun bar mashi komai, amma muna fata tun da kai hukumar ta wakilto
A mu yan jarida ne.
Yan jarida su miƙa mana roƙo a wajen hukuma ta agaza mana a sakamakon fitar da rayukan da suka fita. Ina daga na ɗaya daga cikin matana, babban matana, Allah an shi rayuwanta da yara guda uku. Akwai ƙanina wanda ya kasance shine jajirtacce, in bani nan shine ni. Allah an shi rayuwa tsakana da shi bai wuce nan ni da kai ba. Ina kallo a gabana wuta ta tashi tana sai ta wuce can tana tsalluwa tana kamawa.
Amma Allah ya tsare ni, lokaci na bai kai ba, kuma gashi lafiya na lau. Saboda haka Allah ya saka mu kowa da alheri, yanda aka haɗu lafiya Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Kuna buƙatan diya?
Muna buƙatan diya a hukuma. Na gode.
Menene sunanka?
Sunana Adamu Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya jama'atul musulmi.
Adamu Umar, kai ne mai magana da yawun 'yan sa kai na garin nan.
PRO ba.
Yaya za ka yi mana bayani game da irin ƙoƙarin da kuke yi?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, bakin gwargwado mu mutanen ƙauyen nan, hasali zan iya ce maka mutane ne wanda gwamnati take alfahari da mu. Ko ba gaskiya ba? Domin so da yawa mu ne masu kai mata rahoton irin abin da muka gani wanda zai zama ɓanna. Sannan kuma idan hasali ya kama za mu fita, gwamnati za ta fita, tana iya neman mu, mu mu taimaka mata tare da mu a tafi. An sha tafiya da ni ɗin nan, an sha tafiya da membobinmu a kan irin waɗannan ta'addanci da muke fama da su na zamani.
Yanzu me kuke buƙata gwamnati ta yi akan wannan ta'addanci da aka yi ma al'umma?
Abin da muke buƙata, muna roƙo gwamnati ta taimaka mana bisa yadda mu muke 'yan ƙasa, ta tausaya muna, a bi mana kadin hakinmu.
Good, yayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi samilu alim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Adamu Umar.
Malam Adamu Umar, kai mazaunin ina ne?
Ni mazaunin Tudun Biri ne haifaffe.
Na'am. To me ka sani game da faruwan wannan al'amari?
Abin da na sani game da wannan al'amari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taron maulidi, yaranmu da matayenmu da dattijanmu, sai muka ji ƙaran jirgi. To mun saba mu ji shi ya wuce ya yi sama inda 'yan ta'adda suke. Mukan ji bama-baman shi a can, a hasali wani lokaci da rana, wani lokaci da daddare. To hankalinmu na kwance tunda ba mu saba jin wannan abu a gare mu ba. Muna tunanin cewa ya zo ne ya wuce can inda 'yan ta'adda suke. In ka tsallake nan wurin gari ana ce ma dajin Sauran Goma ne ko? To cikin dai daji ne haka. To can ne 'yan ta'adda suke. Suna da nisa da mu, don tsakaninmu da su ya kai nisan kilomita 10 ko ma fiye. Ko?
To sai me ya faru?
To sai muka ji bam ya sauko a cikin yaranmu da matayenmu.